Na'am. Eh, ya gama. Eh.
ويروى أنه لما خلق الله تعالى آدم عليه السلام.
An rawaito lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kirkiro annabi Adam alaihi salatu wassalam.
ألهمه أن قال يا ربي لما كنيتني أبا محمد.
Na'am.
نعم، أن قال يا ربي لما كنيتني أبا محمد.
Yace ya Ubangiji, me yasa ka ambace ni kai kira na da Aba Muhammad ko? Baba ga annabi.
قال الله تعالى.
Sai Allah ya ce masa, Ya Adam.
يا آدم. ارفع رأسك.
Daga kanka.
فرفع رأسه فرأى نور محمد صلى الله عليه
Annabi Adam sai haka sai ya gano hasken annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
في سرادق العرش.
A ƙafafuwan gadon al'arshi ko ina an sa sunan manzo Allah.
فقال يا رب.
Sai ce ya Ubangiji, Wancan wani haske ne shi?
ما هذا النور؟ قال هذا نور نبي من ذريتك.
Yace wannan hasken annabi ne, amma zan fidda shi a cikin zuri'a kaza ka fita. Dan shi annabi da Allah barin sai a sama kamar wata ko rana, to da ba mu sha daɗi ba. To ai dai a ce ga ai can mun more. Sai aka ce a cikin mu zai fito irin jinsin mu, amma ba irin mu ba ne. Kaga shikenan mun ji daɗi. Muhammadu basharul lakal bashar bal huwal yaqutu bainal hajar. Shi manzo Allah gol ne a cikin mu, gol shine a cikin mu, mu kuma duwatsu ne. Kuma duwatsu dutse ka haɗa shi da deman yawa. To kaji dalili. Na'am.
اسمه في السماء أحمد.
Sunansa a sama sunansa Ahmad.
وفي الأرض محمد.
Alaihi salatu. Amma a nan doron ƙasa sunansa annabi Muhammad. Da haka aka san shi. Wannan sunan na Ahmad kan a ƙirƙiro sunan annabi Muhammad, Allah shi ya fara fitarwa a sama Ahmad. Eh, yace kai Ahmad ne Mahmud, haka Allah ya ce masa. To saboda haka wannan sunan na manzo Allah Ahmad shi ya riga duk wani suna na annabi, wannan Ahmad din. A san dalili? Allah ya ce mun sa ma Ahmad saboda ko tsayuwa gaban mu aka yi da kai za a tsaya. Yace wannan alifun na tafarida tsayuwa ce, a tsaye za a tsaya gaban mu a yi sallah haka. Wannan ha ƙaramin haka za a yi mana.
La ilaha illallah.
Ka gane ai? Allah ya ce wannan munjayen da ka gani shine tsarin cikin ɗan adam wanda zai zauna. Wannan dalin kuma da zai haka shine dalin a gaban mu zai zauna haka. Shi sa muka ɗau sunanka muka sarrafa sallama da kai za a yi ta.
Dole.
Kwatancenka muka yi da sunanka.
Sallallahu alaihi
Kaji annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To kaji dalili. An gane ai? Yawwa.
لولاه ما خلقتك.
Amma kai Adam, Allah ce ba dan shi wancan mai hasken ba, kai Adam da ban halice ka ba. To kaji matsayin manzo Allah kenan.
ولا خلقت السماء.
Yace Allah ya ce da Adam saman ma da ban halice ta ba dan shi ba. Na'am.
ولا أرضا.
Ƙasan ma duniyan ma da ban kirkire ta ba dan shi wannan annabin ba. Kaji.
وروى عبد الرزاق.
Shi yasa da annabi Adam ya faɗa cikin kuskure na wannan abin da ya ci, zamu zo nan gaba. Da ya ce Allah sai annabi Adam ya gafa abin fa an ritsa shi, sai ya ce ya rabbi bi haƙƙi Muhammadu Rasulullahi. Allah saboda haƙƙin wancan mai sunan da ka ce dan shi ka yi ni, to ina tawassali da shi, Allah a karɓe ni. Sai Allah ya ce Adam, ya aka yi ka faɗe shi ban fidda surarsa ka gani ba? Ya ce Allah na san tun da ka sa shi a al'arshi ka jingina shi da kanka ka haɗa sunanka da nasa, na san wallahi matsayinsa ba wanda ya sani. Ya ce gaskiya ne Adam, na rantse da zati na da za ka nemi afuwata ta hanyar wancan mai sunan da na jingina shi da kaina akan zuri'arka gaba ɗaya in gafarta musu tun kan yi su da na gafarta musu.
La ilaha illallah.
Ka san abin da Adam ya ce?
Na'am.
Sai ce a'a, sun nemi gafara da kansu, ni dai mun abuwa. Da tuni mun sha an riga mata bana wallahi ya zame kawai, ya ce shi kawai na musabu kawai. Ka ji ba an riga mata bana wallahi da mun sha daɗi. Kawai su ma in sun yi, su ma in sun zaɓe ka, su ma sa nemi tuba da kansu, ni dai kawai in sallame ni kawai. Allah ce to mun sallame ka. To ka ji. Eh, na'am.
وروى عبد الرزاق.
Abdurrazzaq ya rawaito.
بسنده.
Da jinginansa.
عن جابر بن عبد الله.
Ga Jabir ɗan Abdullahi.
رضي الله عنه.
Amin.
قال.
Ya ce, Na ce ya ma'aikin Allah.
قلت يا رسول الله. بأبي أنت وأمي.
Uwata da ubana fansa ga ruhinka ya Rasulallahi.
أخبرني عن أول شيء.
Ka bani labari me farkon abin da Allah ya fara ƙirƙirarsa a halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji yadda ya ce.
الله تعالى.
Da Allah ya halicce shi.
نعم, قبل الأشياء.
Tun kafin kowane abu.
قال.
Sai annabi ya ce, ya Jabiru.
يا جابر. إن الله تعالى.
Allah Maɗaukaki.
خلق قبل الأشياء.
Allah ya halitta kafin kowane abu.
نور نبيك.
Hasken annabi.
من نوره.
Sa shi sa wai ba a so mu ce wai annabi haske ne, to shi ya faɗa ko kuma annabi baya ƙarya. Wa ma yantiqu, to haka Allah ya ce masa. Mu ba muke faɗa ba, mu fa ƴan maimaita ne, abinda annabin ya faɗa shi za a ce annabi ya ce kaza.
Allah ya taya ka.
To kaga magana ba ta ƙare ba. To ya ce wai annabi wai ai kaza kaza kaza, to shi ya ce haske ne, hasken ma na sirrin zatin Allah.
Sallallahu alaihi
To kaga magana ta ƙare, dan me ya ce gaba?
من نوره.
To kaji Allah ya ƙirƙiro hasken annabin kamin nurihi, daga hasken ƙudurarsa. To magana ta ƙare. Masu ɓaro-ɓaro ne sai Allah ya
Allah.
Mu ƴan kara ne ko ba ka ba, mu karanta muke yi, amma duk da muna karanta sai an yi magana. Eh, Allah ya samu dace. Eh.
فجعل ذلك النور.
Sai Allah ya sanya wannan hasken yana kewayawa da ƙudurar Allah.
يدور بالقدرة. حيث شاء الله تعالى.
Inda Allah ya so nan hasken ya rinka kewaya da kansa.
ولم يكن في ذلك الوقت.
Kuma ice Jabiru a wannan lokacin ya zamo ba me Ba a yi alƙalami lawul mahfuz ba, shi Allah na Allah da za a tsara mu Allah bai kirkiro shi ba.
لوح.
Kaji ɗaya.
ولا قلم.
Shi kalamin da zai rubuta din babu shi.
ولا جنة.
Ita aljannar da za a ce in mun je lahira za a bamu babu ita.
ولا نار.
Ita kanta wutar da za a sa kafirai babu ita.
ولا ملك.
Babu mala'ikun su kansu, duk su Jibril duk ba a yi su ba.
ولا سماء.
Ita kanta samman gaba ɗaya babu.
ولا أرض.
Babu duniya gaba ɗaya.
ولا شمس.
Babu rana.
ولا قمر.
Shi ma watan babu da za a kirgan minti awa babu shi.
ولا جني.
Babu aljanu gaba ɗaya.
ولا إنسي.
Mutane babu su gaba ɗaya.
فلما أراد الله تعالى.
Kaji wanzu wanda yake da wannan matsayin za mu zo sai da annabi hau hijabin kudura ibota Allah shekara 70,000. Yasa ya ce ka gaya musu ka ce kul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidin, haka Qur'ani ya ce. Wai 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 mutanen Makka ne annabi ya ce ku bautawa Allah, sai a wajen ce ka ga tsaya tsaya. Kai fa dan wajen Abdullahi ne, ka san mahaukata ne su. Wasu sai su rinka jingina wani abu da shi annabi. Dan ma wajen Abdullahi ne, Abdullahi ka san mu da ka gan mu ba kai ba shi ma mun ɗauke shi. Ka ji ba? Shi su wannan tunanin suke yi tun kan ka zo duniya muke bauta. Dan yanzu ka zo kawai sai ka ce a zo a yi kaza kaza, sai Allah ya ce Jibril je ya gaya musu. Ka ce ya gaya musu qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Kuma ayar Qur'ani ce. Ka ce da su inda ni Allah ina da ɗa da ya san ɗana shi tun kan in ƙirƙiri halitta halitta shi na fara fitarwa. Bai gani da kowa ba daga ni sai shi kawai. Da ina da ɗa Allah ce da ya sani, kuma awwalul abidi shi ya fara faɗuwa gabana tun ba goshi ya bauta mu. Ba a gama ba?
An gama.
To kaji matsayin annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi.
To da Allah mai wannan matsayin ba za ka riƙe shi ba. In ba ka riƙe shi ba to wai wa ma za ka riƙe? Duk abin da za ka riƙe sunansa koma baya, annabi ne dil kawai. To ba shi ba ne? Shi ne ai. Kuma ni daɗin ta dama za a ce annabi ya ce kaza, kuma duk malaman sun san karatun sai abin da karatun ake yin sa. To don me za ki yin karatu gashi a fili? A gani waye sa'an annabi? Ba shi da sa'a, kowa a ƙasan annabi yake. Shi yasa karatunmu na farko me ya ce? Yace kowa yana ƙasan ka, Allah ne a saman ka. To ai wannan ya ishe mu, wannan ya ishe mu. Eh, wannan ya ishe mu. Allah ya samu dace. Na'am.
فلما أراد الله تعالى أن يخلق الخلق.
Da yin da Allah ya so ya ƙirƙiri halitta halitta, ma'ana halicci halitta.
قسم ذلك النور.
To sai Allah Raba wannan hasken.
Arba'ata ajza'i.
Juz'i huɗu.
Fa khalaqa min al-juz'i al-awwal.
Sai Allah ya halitta daga juz'in farkon.
Al-qalam.
Sai ya fara halitta alƙalamin, shine na farko.
Wa min
Kuma alƙalamin Allah na taɓa faɗa tsaga takwas ne da shi. Wa zai yi rubutu da tsaga takwas? Ko akwai? To sai alƙalamin Allah shi tsaga takwas ne da shi. Kuma wallahi tsawonsa ya fi ƙarfin mahudar rana zuwa mafaɗarta. Kuma sannan na gol ne. Kuma sannan Allah bai taɓa taɓa alƙalamin ba dan bai da hannun da zai riƙe alƙalami. Kawai da ita shi Allah ya yi alƙalamin ya yi Allah, sai ya ce da alƙalamin haukan Allah. Ya hau sai ce rubuta abin da zan yi a farko da tsakiya har zuwa tashin kiyama. Sai kama kyas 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 kyas. Ka ji bai da ya rubutu alaga wata mala. Ka gani? To ba dole aka zo sifa Allah ka ji ta wata iri, aka zo ta manzo Allah ka ji to ka ji shi kansa alƙalamin daga jikin hasken Annabi Muhammad aka fidda shi, shi ma lauhul mahfuz din abin da duk Allah ya gama tsara mulkin daga jikin hasken Annabi aka fitar da shi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
To kaji.
Wa min as-sani.
Daga na biyu.
Allah.
Sai ina?
Wa min as-sani Allah. Wa min as-sani Allah.
Shi na faɗa alƙalami allo lauhul mahfuz, allan Allahu mai kiyaye komai. Kuma Allah ya ce kai allo na riƙe ka ba dan in mantuwa ba, ni ba na mantuwa, dan doka kawai maka yi ka. Allah ya jera adadin maza kaza ne, adadin mata, kai Allah fa gwani ne. Shi za ce inna Allah ala kulli shay'in. Eh, ya ce mata daban, maza daban, masu arziki daban, talakawa daban, a jikin Allah fa guragu daban, masu kafa daban, mai kafa ɗaya daban, makaho daban, mai gani daban, mai ido ɗaya daban, gurgu daban, ga su nan kutare da kowanne da tsarinsa. Kuma Allah ya ce kowanne za mu rubuta dalilin da ya sa muka yi ma haka. Da sai mu ce duk ku yi arziki za mu ba ku. Sai Allah ce a za mu ɗan karkasa ku ne, amma muna da dalilin da ya sa muka yi ku haka. To kaga da shi sa Allah ya sa mu ne. Ai gaskiya ne. Eh, Allah za mu dace. Eh, na.
Wa min as-sadisi.
Daga na uku.
Al-arsh.
Al'arshin Allah. To kaji ita kanta al'arshin da ake cewa annabi ya je kanta ya taka ta. To ai da ba ita, shine daga jikinsa aka fitar da al'arshin mata Allah. Dai girman nan nata a jikin annabi ta fita. To kuma ba an gama ba, al'arshi ne ba shi ake ta surutu akai ba, a rahman alal arshi istawa wa alal mulki ihtawa. Allah ya daidaita akan al'arshi irin daidaiton da idace da sifarsa ko zatinsa. Ka gani an tambayi Imamu na Malik, ya ce istiwa'i ma'lumun, an san daidaito, wa kaifiyatu majhulun. Duk wanda ya ce ga yanda Allah ya akan al'arshi, ƙarya yake, jahili ne. Haka fatawa ta zo, haka ma kuma Annabi Muhammad ya faɗa. Kaga magana ta ƙare. Wasu alu anu ice bid'atun, in ji Maliku. Ice kuma ka tambayi to yaya aka yi ya Allah ya ce to ka zo da bid'a, in aka matsa za a iya kai ka a baka kaulasan. To ai gaskiya ne, ka koyi Allah ya tsare mu, ko ba haka ba? To ka ji dalili. Shi sa da ba na manta na taɓa faɗa, wani yaro ne ma, dan ni babba ne amma ni a gura sai zama yaro. Ka san dalili? Ana yin bayani ne sai yake cewa ai Allah ya hau al'arshi ya daidaita zaman huɗu ma ka ji ba? Duk haka suke cewa wai ya harɗe haka. Ai ka kuskure ne wannan, ka sifata Allah da bawa, ai bai kamata ba. Sai na ce da shi to kai in tambaye ka mana, sai ya ce ina ce sadda ba al'arshin aina Allah yake? Sai ya ce shi ya sani. Nace to kaga baka da ilimin tauhidi, to ka daina tsallaka karatun da baka da ilimi akan sa. Kullum baka da ilimin akan abu to kai shiru kawai da bakinka, musamman abu zo kan Allah ko kan annabi, kame harshenka. In dai tauhidi bai ratsa kanka ba to kai ba da kai za a yi tafiyar ba. In baka san manzon Allah a haƙiƙa ba, baka san manzon Allah a shari'a ba, to koma go ɗaya. Ba kai saka magana kan manzon Allah ba, ko ba haka ba? Na taɓa gaya muku wata kissa da ta na taɓa faɗar ta nan da shekara 10 ba. Ta ya mutsa hazo kalmar da na faɗa. Jibrilu ne ya zo gun annabi, ya ce Allah ya ce Ka gaya musu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Jibrilu zai tafi sai ya ce ya Rasulullahi ka riƙe? Sai ya ce Jibrilu wai wa yake baka wahayi ne? Sai ya ce a sama ta ɗaya ne Baitul Izzi, ka san a nan Jibril iyakacin sa ne yake ɗauko wahayi. Yace a Baitul Izzi nake zuwa in karɓo. Sai ya ce ba Baitul Izzi na tambaye ka ba, ba sama ta ɗaya ba, wa yake baka kai da shi? Yace a hijabi ne. Yace to zan aike ka, in ka je ka tona, ka hankata, ka yaya, ka leƙa, ka gano min waye ke baka aiki. Ka ji aikin da annabi, kuma annabi ya aike ka wallahi sai ka yi dole. To wa diullaha, haka Qur'ani ya ce, wa man yudi'ir rasula kada ba Allah. Sai Qur'ani ya gaya mana, ya ce ka bi Allah, ka bi annabi. Yace kai wannan ya bi ma annabi sannan shi ya bi Allah. Kaga nasi biyu. Jibril ya ce to ya Rasulullah za a yi. Jibril ije ya tsaya a hijabi ya karɓo wahayi, zai sauko ci au annabi ya ce in tona, in leƙa, in hankata, in yaye, in ga wa yake bani, amma fa Allah bai ce in haka ba. Ni kawai sai ya ce in tsaya a hijabi a gaya mun ɗauko in kawo masa, amma shi kuma ya ce kuma dole in na ba Allah sai na ba annabi. Jibrilu sai ya canja kama a wajen mala'ikun gun ma gani suke kamar tashin alƙiyama za a yi. Ya cancanja kama, ya rinka ya hayyu ya kai, sai ya rinka buɗe fuka-fukan kawai suna fitowa. Ka san fuka-fukan Jibrilu, ya cika wajen. Ya ce Allah baka ce in tona ba, amma fa annabi ya ce in buɗa.
Allahu akbar.
Allah kafi ni sani, in na saba man na saba maka, in na bi shi na bi ka, to Allah zan bi shi dan in bi ka. Jibrilu i hankace sai ga wani hijabi ya ukun wancan kan game mai shi bai san ma haka gun yake ba.
Safa.
Isa ka ya hayyu ya ki kuma yagewa, sai ga wani ya biyun wannan ki kuma yagewa, sai ga saura ɗaya ce to ko meye a nan yake?
Ƙara lafiya.
To ya zo ƙarshe ai. Ya ce ya rabbi baka ce in tono ka, in tona ka Allah, amma annabi ya ce fa in tona, kuma Allah ni kai kake ban wayen nan, amma fa ya ce in tona in gani. In riƙe ya har ina hankacewa sai ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A hakika kenan, hakika ake cewa a tauhidi kenan, an gane. A'a, sai ga annabi da alkyabba, alkyabba babba a tare da shi, an gane ko me yasa?
Eh, ina ko ɗan ko fara sanyi.
Sanyi ne?
Ina ganin wannan za ta yi mana.
Za ta yi?
Za ta yi a tashi.
To a samu batiri mana.
Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Baba, dama na san za ta ɗanyi sanyi. An gane ko?
Na'am.
Annabi da alkyabba a jikinsa, ya sa wani koren rawani a kansa, yana ƙyalli wal wal da imar mushi, sai hasken haƙoransa suka nutsar da Jibrilu a kai.
Hayya.
Annabi da ya danko ne jabin sai ya jefa. Jibrilu ya ɗauko wahayi, izo Madina ya tadda annabi a zaune.
Na'am.
Ka ji ba? Ga shi a can.
Gaja.
To ka ji yadda manzo Allah yake. To da Allah mu da aka ba mu wannan annabi ba za mu riƙe shi ba, Allah gafarta malam mai tasarrufi. A'a, Jibril ya zo ya kawo wahayi, zai tafi annabi ce baka ga yin sako ba, sai ce ai mun haƙuri ya Rasulullahi, wallahi ne kaina ban san ka ba, wallahi ban gama sanin ka ba, ashe minka ilaika ne, na karɓo abunka na kawo maka.
Sallallahu alaihi. Hayya. Yi wala.
To kaji inda Allah wannan tasarrufin haka Allah annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum ya ce ma me yasa manzo Allah yana ce yana can, sai ka ce da shi to ai Allah ya bai al'umma annabi wata gwaninta.
Na'am.
Yanzu misali sai aka kunna TV a nan, na can zai iya kamo nan, na can ma ya kamo, kuma duk gun ɗaya ne.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne.
Ba haka ba ne?
Haka yake shi.
To haka Allah ya manzo Allah, duk inda ka taɓa annabi yana wajen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah ya masa, ko ba da za a yi da shi, dole sai an tafi da shi annabi. Duk inda za ka motsa, hadisin da Muslim ya rawaito, yanzu in ka ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya safotullah, sai Allah ce da shi tashi, ga bawan macen yana gaida kai, muhimman da gaisuwa iya kai ce a wane ne, na gode Allah ya nuna kai.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku sai su rubuta ka. Har yanzu haka yake a rubuce. Duk malaman nan sun san wannan hadisin, ba ni kaɗai ne na san shi ba. Kawai su ba sa faɗa ne, ni kuma ina faɗa. To ai gaskiya ne, ni ina faɗa, su ba sa faɗa. To ai Allah zai mana baiwa an tuhaddisu bi ni'matillah shukran wa tarkuwa kufran. Zantar da ni'imar da Allah ya maka godiya Allah ce, rufe ta ka ki faɗa bujirewa ne. Wa amma bi ni'mat rabbika, haka ma Qur'ani ce da manzo Allah da ya je Mi'raji ya dawo sai ya shiru, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fa hadis.
No.
Allah ya ce ni'imar da Allah ya maka kazantar, kai kadai ya ɗauka annaba ya tafiya da kai, ka je inda ba a zuwa, ka je ka dawo, in nuna ma abin da ba a gani ka gani, kazantar.
Ha.
Sai ce haka ne. Yana gangarwa sai ga Abaja ya ce to sarkin wahayi, jiya kuma da me aka zo maka? Da dama annabi gashi an yi mi'raji da shi. Sai ya ce wallahi jiya an tafi da ni. Sai Abaja ya ce zuwa ina? Sai ce daga nan zuwa Baitul Muqaddas. Ya ce to Baitul Muqaddas wacce muka sani? Ce eh. Utubatu Umayyatu ku zo ku ji dan maimaita su ji ina ka je? Sai ya ce daga nan an kai ni Baitul Muqaddas. Sun san gudu doki yana gudu sai kwana 40 ya je kwana 40, da kwana 80 aka yi da annaba a sakan 7.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba dan Allah ne ce subhanallazi asara bi abdihi laylan hai sai a ce ba haka ba ne.
No.
To Allah ne ya ɗauko kissar sai ya aiko Jibril, je ka gaya ma gaya duniya mun ɗauke shi mun kai shi. Sakan 7 fa, Allah gafarta malam, buraka tsalle 7 ta aka yi annabi. Duk tsalle ɗaya sakan ɗaya ne, kaga sakan ɗaya kenan.
Ƙara lafiya.
Ya wuta idan da rai. Ba da sakan ba? To shi ne sakan ba. So 7 ba tafiya kwana 80 doki ina gudu, ala gafarta malam. Aka yi da manzo Allah. Waccan ko da ya ma ai ba a magana ta ita wannan. Ta yi dubun wannan abun mamaki. Sai ice to daga Baitul Muqaddas kuma sai a kai ku ina? Sai ya ce daga nan sama ta ɗaya zuwa ta bakwai. Sai Abadar ce tsaya tsaya. Kaga mu ba mu da fuffike ba mu je sama ba.
Ƙara lafiya.
Kaga kai ma ba ka da fuffike. Ice amma mun je Baitul Muqaddasi, mun shiga Baitul Muqaddasi cikinsa da wajensa, Ubayyatu mun je, Utubatu mun je, ka siffata mana Baitul Muqaddasi. Za ka yi? Ice zan yi. Ce to kakkai ba mu taro jama'a. Aka cika maka a baja algaban yamma kudu dan ya kura annabi. Sai ya tafi gidan Abubakar Siddiq ya ce kai mutumin naka, wai yake gaya Abubakar, ka ji ba izgili ne ai, mutumin naka jiya ka ji abin da muke da shi, yanzu wayewar garin nan jama'a ta taru zai iya faɗa da kansa, mu ba za mu ji abu a bakin mu ba, an san ba haka ba ne, amma shi ya faɗa da kansa. Ice me aka yi? Wai sai ce an tafi da shi tun daga nan fa Maka Ka'aba ba wai zuwa Baitul Maqdis, kuma a daren ije idawo. Sai Abubakar ce wallahi da zai ce da ni ya je fada Allah da na gaskata shi.
La ilaha illallah.
Ka ji ba kuma an je fada Allah ɗin, amma ce da zai ce ya je sama fada Allah ni da na gaskata manzon Allah, bai taɓa mana ƙarya a zaman mu da shi ba.
No. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji abin da Abubakar Siddiqu ya faɗa, yake gaya wa ƴan fa kafiran, suka ce ai duk bakin ku ɗaya da shi dama, duk abin da ya faɗa dama ku da zai ku ce gaskiya yake yi. Yace ai baya ƙarya, ku kun sani Al'amin aka samar a Maka, wannan sunan fa ba Allah ne kiransa ba, ba iyayensa ba ne, mu muka samar Al'amin saboda amincinsa da amanarsa. To wanda ke da wannan bai taɓa ƙarya ba a rayuwa, ko ta wasa baya yi, ko bai taɓa wasan banza ba. Abu Jahl ne so ya masa Allah ya ilan kwasa shi, ya zo ya ga annabi wai kawai sai da ha ya ne wa annabi zai haka.
No.
Sai Allah ya turo mala'ika ya cakan masa nan, da icakan masa nan sai da hannunsa ya juye. Ya ce haba ma'aikin Allah, me nema? Ya ce me aka yi? Ya ce zungura ta ba kai. Ce a'a, ni ban zungure ka ba, abu za ka yi da bai kamata ba, ina jin Ubangiji na ne itare mu.
Ƙara lafiya. No.
Kawai hannunsa yana haka. Sai ce to kawai ba zan sake tafi da kai ba, kawai ba sha haƙuri ni hannuna ya dawo.
Allah ƙara lafiya.
Kaji ba? To annabi ba ai wasan banza, shi baya yi, bai taɓa yi ba. Ya za ka yi annabi shi yana dai barkwanci, barkwanci irin kuma wanda yake na gaskiya.
No.
Haka ne ko ba haka ba?
Na'am Shehu.
Mace ta zo gun sai ya ce wallahi duk tsoho ba zai shiga aljanna ba. Ta je ta kuka.
Allah ya ƙara lafiya.
Ta zo ta ce yar bakin Allah ai mun addu'a in samu aljanna, sai ce ai tsoho ba ya shiga aljanna.
Allah Allah.
Ta tafi gida ta kuka, aka ce mai ta ce annabi ya ce tsofaffi ba yan aljanna, aka ce anya. Aka zo a gaya mai ce a'a abin da nake nufi sai an mai da ita budurwa. To ka ji dalili. Yanzu duk mu nan wanne ya mutu in zai shiga aljanna shekara nawa ake? Shekara 40 za a mai da mu. Daga shekara sakan ɗaya ba za mu ƙara ba har abadan abada, ba tsufa a cikin aljanna, ba tsufa aljanna. Haka mace in shekara 100 kika yi, shekara 40 za a da ki. Wata ruwa ma an ce su mata shekara 30 ne. An ce dubulatun ku'ubun ga su kuma la'ibun hulwatun.
Allahu akbar.
Eh, amma ba zan fassara ba.
Allah.
Wanda suka ji sun ji ko ba haka ba. Allah ya samu dace. To kaga a nan dan uwa, kaga in ka duba za ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa baiwa, Allah ya girmama shi. To me yasa mu ba za mu rinka bibiya wannan baiwar ba? Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Allah ya masa baiwar da ba irin ta aka yi mana ba. Shi ko agun ibada daban Allah ya shi. Duk wanda ya bacci a duniya a yanzu, duk tsarkinsa in yi bacci ta sai ya canja alwala, banda Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi in yi bacci ya farka alwalarsa tana nan, wallahi bata kare ba.
La ilaha illallah.
Shi kaɗai ne fa ike da wannan algafar ta mala. Kuma shi inda zai janaba, to shi koye wanka ko kai wanka haka jikinsa yake. Shi janabarsa ba janaba najasa ba ce.
La ilaha illallah.
Shi ne na ji wani ya ce ai mani ba najasa ba ne, wai an samu Aisha a wandan annabi tufafinsa ta sa zufur hafarcenta, wai ta kankare ta kaɗe, ya gani ya sallah da shi, ai za a yi. Na ce a'a, kar ka sa mutane su barna, wallahi barna za a yi.
La ilaha illallah.
Shi nasa tsarkakakke ne, kai fa naka yana ƙarni yana wari yana bashi.
Haka yake Shehu.
Wa'annan ai duk da aure shi ne.
Allah.
Ko ba haka ba? To shi nasa tsarkakakke ne, ana gabata mala. Kaga an kabiya mutum fatawa cewar wannan ba kaza ba ne, kaga kai ma kuskure, kai masa kai mata adi.
La ilaha illallah.
Anno ba irin kowa ba ne, shi daban yake, ko ba haka ba?
Sallallahu alaihi
In ko an ce ga yanda tsarin annabi yake alaihi salatu wassalam, ko kalma ce zai faɗa shi annabi ya faɗe ta ta yawo ba kamar inda kowa zai faɗa ba.
Na'am.
Shi ya faɗa da tsarki take fitowa daga bakinsa, kuma idan ta fito Allah ne yake fito da ita daga bakin manzon Allah. Shi yasa ake cewa maganar manzon Allah ibada ce, tana fitowa ta zama ibada. In ka ce ƙarya ne ka zama kafiri, ka yarda. Ƙaryata magana annabi ƙaryata Qur'ani ne, ƙaryata Qur'ani ƙaryata Allahu ne, kuma ƙaryata wannan ridda ne. To yaya? Kaga magana ta ƙare. Yasa wajibi ne musulmi irin ka kame harshensa. Allah ya samu dace. Na'am.
ثم قسم الجزء الرابع
Sannan aka ɗauki ɗaya daga cikin hudun shi ma aka raba shi gida uku.
أربعة أجزاء.
Yanki gida uku. A jiza'in ɗin arba'atu ɗin sai ka doke ta ta koma uku. Uku za ka mai da ita. An ce arba'atu a jiza'in ko yanki huɗu za kake so a ce. Na'am.
فخلق من جزء الأول
Sai aka halitta daga juz'in farko mala'ikun da za su ɗauki al'arshin Allahu.
حملة العرش.
Ka san da Allah ya ƙirƙiri al'arshin, shi al'arshin girmansa gaskiya ƙwaƙwalwa ba ta iya ganewa. Ƙafafuwansa guda takwas ne, kowace ƙafa ɗaya ta ninka duniya so billions billions. Yaya?
Ba zai kwatanta ba.
Kaga ba zai kwatantu ba.
Na'am.
To mu abin da muka sani ma iya kewayen duniya, ko ba haka ba?
Na'am.
Duniya iya inda mutane suke nan muka sani. Allah kuma kaga abu bakwai ne kewaye duniya, wata ran dai zan yi bayanin su.
Allah ƙara lafiya.
Me ya kewaye duniya? Ɗaya, biyu, uku har bakwai.
Allah ya taya ka.
Kamar yadda ƙasa take bakwai, haka abin da ya kewaye duniya guda bakwai ne. Dan mu ji ma menene ma, mu ji ta ina ake samun wasu abubuwa suke bullo mana. Allah ya samu dace. To ka ji dalili. Saboda haka shi su kansa mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin kansu an ƙirƙire su ne daga yankin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
ومن الثاني الكرسي.
Daga na biyu sai aka halicci alkursiyu. To ga ta alkursiyu, daga alkursiyu sai al'arshi. Al'arshi ba wani abu a samanta, duk wanne ya ce ma akwai, annabi ya ce ka ce ƙarya yake. La ya'lamuha illallah, ba ne san saman al'arshin Allah sai shi Allah din. In ka je nan an je intaha, an gama, an je ƙarshe. To ka ji dalili, to ka ga magana ta ƙare. Yawwa, alkursiyu abin da yake samanta al'arshin Allah ne, ita ce a samanta. Al'arshin Allah ko ba abin da yake samanta, dandamalin gefenta kuma rufin aljanna ne gaba ɗaya. Shi yasa in ka tashi zaka je aljanna fa sai ka shige sama ta bakwai. Duk munan Allah ya ba mu aljanna, da yake dama yan aljanna ne.
Ƙara lafiya.
Kana son annabi, ai na sha faɗa, duk mai son manzo Allah kai kansa wuta, wallahi dan aljanna ne, dan aljanna ne. Ba to wutar me, ina ruwanka da ita? Kana tare da manzo Allah, ya ce almar'u ma aman ahabba.
Abba.
To kana tare da annabi, me zai same ka na wuta? Allah ya samu dace.
Amin.
To ka ji dalili, Allah ya samu dace. To saboda haka alkursiyun Allah ita kanta, wato girmanta da annabi ya faɗa, annabi ai ya je ije igayen da take da wajen da take, sai ka tsallake duk samman nan kaf su sirrin munta duk ka shige sannan ka tadda alkursiyu. Kujera ce Allah ya kirkira ba dan ya hau ya zauna ba. Annabi ya ce ba za ta kwatantu ba, Abdullahi dan Abbas, amma da za a ɗauki duniya 70,000 a sa kafarta guda ɗaya, za ta zama tamkar ka nome duniya ka ɗauki dawa ka ajiye ka ce ya duniya ta ninka wannan dawas.
La ilaha illallah.
Ka san ko ba iyaka. Shi yasa to Allah girma ne da shi, shi yasa ibuwa yadda bayansa masu girma dan ka ga girmansa shi Allah. Ko duniya kalla ka san Allah mai girma ne, ko ba haka ba? Ka kalli je duniya kawai ka ɗaga kanka sama ka ganta dam, to ka san Allah yana da girma. Allah ka samu dace. Na'am.
ومن الثالث باقي الملائكة.
Daga na uku Sauran Allah ce duk ku zama mala'iku, sai Allah ya ware wasu kamar Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu. Kuma na taɓa faɗa, wato da Allah ya tashi dan ya auna mala'iku akan girman ƙadarin Annabi Muhammad, wallahi tara su yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na faɗi waccan ayar ba a nan duniya ta fara aiki ba, tun ba duniya Allah ya tara su. Yace wallahu wa rasuluhu a haƙun ayyarduhu in kanu mu'minina. Allah ya ce ni da manzo gaskiya ne. Mala'iku ibe jarrabawa su dan a nuna mana annabi ba a gane girmansa, ba kai sai gane girmansa ba. Ni da manzo gaskiya ne, sai Allah ya ware din sai ce ay yarduhu, ku yarda da shi, in kanu mu'minina, in kun kasance masu imani. Sai aka ce ya Allah ne fa ya turo mala'iku jarrabawa, za su jarraba ko za su faɗi.
No. La ilaha. To.
Ni da manzo na gaskiya ne, ku ɗau ɗaya, ni da shi wanne za ku ɗauka? Yanzu mutanen yanzu ba wuta za su tafi ba?
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi na yanzu ba su yi wannan abun ba. Mika'il ce to Jibrilu wannan fa shi ya halicci halitta, wannan ko bawansa ne, kuma shi mahalicin ya ce mu ɗau ɗaya.
Ha.
Sai Jibrilu ce to ya za a yi? Sai ce a to wannan dai shi fa ya ƙirƙiri kowa, shi ma shi ya ƙirƙire shi. Sai Jibrilu ce to baka gani kuma shi da ya ƙirƙire shi duk abun da zai ya ce sai da wannan abun zai yi. Ya ka gani? Sai ce eh, ni dai ina nan gun mahalicci. In ji Mika'il kenan, ya ce ga wannan ya ƙirƙiri kowa, ka ji ba? Sai Jibril ce to ni abin da za a yi kawai, ni kawai kundumbala zan yi.
To.
Wallahi kundumbala yi. Ya ce ya rabbil alamin, ya ce na ɗauki na gaban sunanka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce na rantse da zati na Jibril ka gano ni.
Kayya.
Ya ce kuma na naɗa ka shugaban mala'iku na saboda ka gano abin da na fi so a cikin zati na, shine annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
To Jibrilu amma wancan, kai kuma ka fi ma Jibrilu.
To.
Kai al'umma annabi in ka je ran alkiyama ka fi Jibrilu. Jibrilu dan aike ne. Duk mala'iku yaran mu ne a aljanna ba, aiken su za mu rinka yi.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi yan aiken mu ne, yan aiken mu ne. Za mu ce kai kaza muke so, ina hotel din da Allah ya mana yanzu ga ya ce ka muka buɗe.
No.
Ka gani to algaba ba mu ji daɗi ba. To aka ga dole ne mu yi tashammari, mu zage damtse, mu bauta Allah, mu riƙe manzo Allah, mu riƙe alqur'ani, riƙe wayannan ba za ka bata ba. Ko ba haka ba? To kaji, to ita kanta wannan alkursiyun kaji duk girman nan nata bata kai al'arshi ba, to al'arshi ma ga yanda aka yi da ita.
Hayya.
Na'am.
ثم قسم الجزء الرابع أربعة أجزاء.
Sannan aka ɗauki ɗaya daga cikin hudun sai aka raba shi gida uku.
فخلق من الأول.
Allah halitta daga na farkon.
السماوات.
Sammai.
نعم. ومن الثاني.
Daga na biyu.
أراضين.
Ƙasai.
ومن الثالث.
Daga na uku.
الجنة والنار.
To kaji aljanna da wuta Allah ya kirkira. To ka gani shi yasa shi Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu yake siyata mutane akan wata tafiya a nan wajen.
Na'am.
Saboda dole in ba siyata mutane ba wasu sai su rinka hauka, su rinka yin abin da yake na barna ne, na ta'adi ne, ban san suna ta'adin ba, suna barna ban san suna barna ba.
Na'am.
Shi da yake wali ne kuma gausi ne, kuma sannan ya iya renon zuciya, ya iya renon ruhi, ya san yadda yake tafi da abu. To su kuma na sha faɗa magoya baya ba su san komai akan abun ba. Maimakon sheburan abun da ya faɗa a riƙe, a ɗan fare masa, a yi abun da gaske a samu abun da ake buƙata, sai aka rabu da maganar sheburan, sai aka koma go ɗaya ana neman abinci. Sai mutum ya shaye-shayensa kawai sai zo ya faɗa abin da bai kamata ya faɗe shi ba. Tunda me in bar da shaye-shaye ba haka ba ne?
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ai to kul haqqa wa in kana murra, ka faɗi gaskiya ko ɗaci ci. Ai shaye-shaye ne, in bar da shaye-shaye za ka gama shaye-shayen ka zo kawai ka shiga midiya ka rinka faɗan maganganun da ba shi Ibrahim ne ya faɗa ba, maƙaryaci kai maƙarya, har ka sa wasu mutane su rinka zagin sa.
Gaske.
Kuma na sha faɗa, duk wanne zagi shi Ibrahim ko shi Ahmad Tijjani ba zai cika da imani ba, ko wane ne shi.
Kowai.
Ka je ma ka tsaya ka nutsu, ka nutsu. Wa'annan manyan bayin Allah ne kuma jagorori ne addini, kuma sannan sun nuna ƙaunar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Ahmad Tijjani Abul Abbas ibn Muhammad ibn Mukhtar ibn Salim ibn Idi ibn Salim,
Na'am. Ƙara lafiya.
jikan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ko ka taba shi a ƙyale ka?
Wane mutum? Wane mutum?
Ba za a ƙyale ka ba. To saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Na sha faɗa, ina so ma wata ran zan ɗau wata rana wannan azkarun da ake magana kansa na yi bayaninsa ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Ƙara lafiya.
Dama ana yawan tambaya ta ma akan tarbiyyatul azkar. To ni ba na bai kowa, ba don komai saboda waɗanda suka riga suka shiga ciki barna suke. Mu kuma abin da muka sani shi za mu gaya ma, ba za mu bi wannan barnar ba.
Gaskiya ne.
Tunda ita barnar mai amfaninta? Kuma dama na sha ma gaya malamai suna jin haushi na ma, ina cewa duk muƙaddaman nan ku gyara, ku gyara tafiyar ku, ku gyara tafiyar muridanku. Mutum ya daina ka ya kasa na shiga ne la ilaha illallah. Mu'awwali ba kaɗai ta Allah ba ne ko ba kaɗai ta Allah ba ne?
Na'am. Na'am.
Ai za mu zo za mu bayanin sa, za ka ji tsarin sa ma da fassararsa da itimadin duk da ake faɗa a cikinsa da yadda tsarinsa yake a zuciya, duk za ka ji. Saboda haka sai ka ji ashe in aka yi shi ma yana wanke zuciya, ya tsarkake ka koma wali. Amma ƙarshe in ka yi sai kuma mai da kai kafiri.
Subhanallah.
To me fa'ida wannan?
Gaske.
Ka sa ni a tarbiyya in shiga in fito, wai ka ɗau waya ka ce da ni wai mecece wannan? To me zan ce ma?
Kai. Allah ƙara lafiya.
Kaga me fa'ida wannan? Kaga son zuciya ne, kuma son zuciya ɓacin rai. To ai gaskiya ne ko ba haka ba? Kuma abin da kake so in ce fa wannan waya fa in ce Allah ce.
Kai.
Shi kuma yaron kawai sai ce riga mutum ai Allah ce, sai ya ce yawa to ka fara gane ni ba, sai ya ce wai shi ma kuma Allah ne.
Subhanallah.
Sai ya ce kuma wai kai fa yaron, sai ya ce ni ma Allah ne. Sai ce to komai kawai ka ɗauke shi Allah ne.
La ilaha illallah.
Wai shikenan ka yi tarbiyya. Hauka, kafirci, fajirci, fasikanci shine tarbiyya. Ba ka shi Ibrahim ya faɗa ba. Za mu zo yin bayani shi Ibrahim ko mai bayani yadda tarbiyyatul azkar take.
Saka da alkhairi.
Dan ni in ma bai mutane nake. Da yawa ana zuwa mu ce kana ji ko hanyar da ake bi a je har yanzu ba duk ban gama yanda ni ake ba wallahi. Shi sa nake yawan gaya, na san malaman suna jin haushi na, amma an ce wa qul haqqa walau ala nafsik.
Na'am.
Ka faɗi gaskiya ko akan ka take ko akan iyayenka take.
Na'am.
In dai gaskiya ce faɗi, in za su gyara su gyara. Shi sa kullum nake cewa duk wanne ibo waccan hanyar ba ta shi Ibrahim ba ce. Duk wani waccan hanyar ba ta shi Ahmad Tijjani ba ce. Ta shi Ibrahim ta tsarki ce wallahi. In za ka yi tarbiyatul azkar, na rantse da Allah sai ka koma dan walwali.
Kai.
Sai ka zama dan walwali kai, sai ka yi kwana 40 ma kana sallah a jama'a guda biyar bata tsere ma ba za a fara baka.
Kai.
Annabi sa ce ba abin da za ka yi cikakke Allah i zuhuri a jikinka fiye da ka ba da sallar farilla. Duk malamai sun ji ni, in ba haka ba ne su ce ƙarya nake, ai suna jina.
Ƙara lafiya.
Zo kuma gashi ana ɗauka. Ya ce idan ka ba da farilla ta bayu, sai Allah ya zama hannunka da za ka yi riko da shi.
Allahu akbar.
Ya zama maganarka da za ka faɗa, ka faɗa Allahu ne zai faɗe ta. Idan ka in ka gani Allahu ne, ƙafarka in ka tafi Allahu ne. Duk sun san wannan hadisin, ba kuskure a ciki.
Na'am.
Shi Ibrahim wanda ya ɗauka ya fassara, sannan aka jera tarbiyatul azkar da tsarinta. Duk fa sai aka saki wannan hanya, kawai sai aka koma wancan hanya. Kawai ka je ka kama shi dan ya zo ya firgita ka, kawai ka je ka fito taimaka fa ya zama dan zakiru.
Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne? Ya fito ya rinka wani abu, kuma shi ba zai bai ɗansa ba fa, ɗan cikinsa ba zai ba shi wannan hanyar ba.
Gaskiya.
Ba zai ci to ai hauka cewa zai hauka cewa ake fa.
Kai.
Ka gani wannan ko Allah ya taimake shi ya bi hanyar da shi Ibrahim ya faɗa, to shine zai samu ruhinsa ya tsarkaka, nafsu ta tsarkaka, ta karɓi Allah, ta karɓi manzon Allah, ya samu abin da yake buƙata. To ba a bi da kai ta hanyar wannan ba, sai aka jagwalgwala ka. Ka ga magana ta lalacewa.
Allah maimaita Madina.
Allah mu kuma tilar dole mu fito mu gaya ma gaskiyar magana, ko ka yadda ko kar ka yadda, abin kuma da na gaya ma haka ne, domin ni na gani a rubuce. Duk da shi dama samun Allah baya littafi, yana nan a nan yake.
Na'am.
To kuma ya za a sama shi a nan ɗin?
Ta.
Ka gani kenan dan kawai na sa ka je ka Sidi Abdulkadiri Ibn Musan Junki, ko ka ce Ibn Musan Joni, jikan manzan Allah ne, jikan Husaini ne, shi Ahmad Tijani jikan Hassan ne.
Sallallahu alaihi
Da ya tashi sai shiga halwa, ya shiga halwa, ya faɗi Allah, ya faɗi Allah, sai da harshen sa ya fara sabewa kamar yadda maciji yake satile saɓar haka harshen shi Abu Tijani, ai Sidi Abdulkadir ya rinka saɓe, an bai ja sai ga kawai tana fita saboda faɗan la ilaha illallah. Ya taratsa shi tana ina cikin wannan kawai sai ga wani haske ya danno shi, yi tinkaro shi, sai ga hasken yana daddara jikinsa, ina shiga ta idansa, ta duk jikinsa, sai haka kawai sai ya tafi tunani akan Allah. Ya mana shi ne azkarun ai.
La ilaha Allahu akbar.
To wannan hasken na Allah ne, sai gaba na Allah ba ne. Iko ba hasken Annabi Muhammadu ne, i gaba na manzo Allah ba ne.
Sallallahu.
Ya shiga ya fita, kuma dama a zamanin shi shine shi.
Allahu akbar.
To ai shi ɗariƙarsa ce shi.
Na'am.
Kaga ba wani zai tuno ba a lokacin, duk duniya a zamanin ba mai iliminsa. An yi littattafai ɗuma-ɗuma, je ka kasuwa ka ce abin mujalladan Sidi Abdulkadiri, za a fito ma da su, waliyin Allah ne. Kawai sai koma tunani akan shaiɗan, sai ce wannan ba hasken shaiɗan ba ne ko zai mun imani da zai mun wasa da imani?
Ha.
Sai ce yawon da ka tsaye da sama da ƙasa da suna ɗaya ba tare da kato kare ba, ko me hasken nan tsine ma albarka.
La ilaha illallah.
Sai ga an tattara hasken an fyaɗa shi da ƙasa, sai zama jemagen, sai bata ta ƙofa, sai gudu, ashe shaiɗan ne.
La ilaha illallah.
Ya je tara kannas ‘ya'yansa, suka ce ya baba, su ce na ci duka.
Allah ya
Ce na so in ja imaninsa. To kai ba a zo an karantar da kai haske ba tuko, za ka tafi neman Allahu, ka je ka shiga.
Ta.
To ya za ka yi? Wancan wa'yancan ba masu abin ne, wa'yancan da na gaya ma masu abin ne, Sidi Abdulkadir, su sha Tijan masu abin ne. Amma ga shi ɗan yanzu zai yi wasa da imanin. To in kai ne ka ga wannan sai ka yi har su ba ba haka za a yi ba. To ka karanci shi kansa hasken wani iri ne. Wallahi abin da muke so, duk abin da muke so matasa irin mu su ilimin sa, dan kar mu rinka samun matsala. Kaga shedan ka jefa mai wani babban wali ko babban annabi, ka zo ka yarda. Tunda shi shedan ba ma kai ba, duk annabawan nan ba na bai kasa tiran imanin su ba, haka yake zuwa gunsu ba, tiran imanin su ba yake kasa tiran shedan, ba ma kai farar hula ba, ala gafarta mala. To kaga kenan dole mu ma yanzu al'umman manzo Allah, tunda Allah ya riga ya ba mu abubuwa, ya ba manyan bayan Allah, manyan waliyan Allah, to tilar dole abin da suka yi shi za mu ɗauka mu ɗabbaƙa. Sun yi sun gama lafiya, sun gama da kansu lafiya, sun gama da iyalansu lafiya, sun gama da duk al'ummar da suka yi za mu da su lafiya, ba su samu tuntuɓe ba. A zamaninsu ba za ka taɓa ji an wannan shiriri ta ba, wallahi ba za a yi wannan shirman ba.
Ke.
Amma mu a wannan kawai sai mutum ya koma wani ƙauyen sai ya tare, sai izo ya ta zuro magana, ya ta zuro kuma a rinka zuwa gunsa.
Na'am.
Ka gani?
Kaga me amfanin wannan? Mu kuma duk abin da za ka yi kai dan Allah, duk abin da isa ki Allah ka sake shi ko me shi. Ai na sha gaya muku ko wannan karatun da muke da na ba Allah ku rabu da ni.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba zan kuɓutar da kuwa in na je aka ca kuma ni
No. Allah ya ƙara lafiya.
aka ca kuma ka aka ce wa gaya ma ka ce gashi. To kaga ta ɓaci.
No.
Amma a tafi akan gaskiya ni na gaya ma eh ya tsira ta da gaba ɗaya.
No.
To haka mu muke buƙata.
Gaskiya.
Duk wanda yake ya jingina da Annabi Muhammad baya taɓewa, yana samun nasara.
Sallallahu alaihi wasallam. No.
Amma ka kai maƙarya ba kyau. Annabi ya ce in kai mun ƙarya, ƙarya a kaina ba kamar ƙarya ne kan ɗayan ku ba. In kai ƙarya ka ce na ce ban ce ba, to a wutacen Allah bakwai zaɓi ɗaya.
Subhanallah.
Kaga ku ayyaya, kaga an tsira kuwa?
Ina.
To shi yasa shi annabi ba a yi masa ƙarya. Shi yasa ake so ka tara ƴar gaskiyar ka ko yaya, amma ka je ka ce annabi ya ce wai dan ka kare kanka ba akan ƙarya. To me amfanin wannan? Me amfanin karatun naka ma? Kaga bai amfani ba kenan. Shi yasa in Allah yarda duk da karatukan gasu gasu za mu ga wallahi wata rana mu ware ta wannan bayanin zalla.
No.
Shi za mu a fitar da yadda ma tarbiyatul azkar take da irin wurdan da ake yi har zuwa matakan da ake zuwa da halwar da za a shiga. Sai mafa ka samu tsarki sosai fa kai a kanka ba, sai ka samu tsarki a kanka. Kuna faɗa da iyayenka, maƙotanka, ƴan uwanka ba kwa shiri, maƙotanka ba kwa shiri. Haka za ka je ka ga Allah? Waye kai? A ina za ka gan shi? Ta ina? Kayanka kana cin haram, tufafinka na haram, to yaya? Inna Allah ta'ala ɗaibun la yaqbalu. To kuma kai haka ake zuwa gun Allah ɗin kawai kai dama dama da kai da abubuwa. Allah gafarta mala. Ka gani, Allah ka tsare mu, Allah ka sa ko mu dace. Na'am.
ثم قسم الرابع.
Sannan aka
نعم، أربعة أجزاء.
Sannan aka ɗauki ɗaya daga cikin cikon hudun aka raba shi gida uku.
فخلق من الأول نور أبصار المؤمنين.
Aka halitta daga na farko wato hasken ganin muminai. To kaji, kaga ai hasken biyu ne mu, akwai na zuciya akwai na ido. Na ido kallo yake, zuciya kuma ita ce dama matattara abu. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin innama yanzuru ila wa a'malikum.
Wa amwal. Qulubikum.
Haka ya ce ko?
No.
Allah baya kallon surarku ko kuɗin ku. To ko kuɗi ne da ku abun Allah? Abun Allah ba ku da kuɗi, fuqara'u ne ku, ko ba haka ba?
No.
Yace amma ina kallo zuwa zuciyarku da ayyukan da kuke mun. Kaga magana ta ƙare. To bawan Allah ba dole ya gyara ba. Allah ce yana kallon aikinka, yana kallon zuciyarka. Ba dole ka tsaya ka tsarkake Allah ka gyara tafiyarka ba. An gane ai. To ka ji dalili. To akwai haske na zuciya, shine hasken ma'arfa. Gashi nan ma zai gaya ma ita ma'arfa ɗin nan ba ita ba ne.
No.
Akwai ma'arfa, akwai wusuli, akwai baƙa'i, akwai fana'i, akwai jazaban nan da akwai, ba wacce babu. Mu ta yanzu ne fa mu iya ta ba. Na taɓa gaya muku wallahi ko ne faɗi na jazaba ina buge-buge ana riƙe shi. Aka ce kai haƙuri na ya rasul, aka ce in gugura saka ice mai sukari ce ko mai gishiri. To yanzu wannan jazaba ce? Ko mai gishiri ce ko mai sukari ce? To yanzu haka ake. To dan Allah yanzu wannan ka ce jazaba yi saboda Allah. Kaga yana ji kenan mutumin ko da ya jazaba. Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu ya ce inda zaka ɗauki kibiya, ka san kibiya ai wannan ba ni sunanta wannan abar wacce ake basilla, da zai jazabar annabi izuke shi ko Allah izuke shi, jazabahu a fuske shi, ka ɗau basilla ka soka maka zare, ba za ka ga jini jiki ko ba zai ji ba. To yanzu ya faɗi kai kallo, ka ɗau allura ma turmutsa masa. Allah ka san abun shakiyanci ne. Akwai wanda muna ana sallallawa ala izo yana tsuma sai wani ce kaga karya mana mun bari. Wallahi kai ce Musa kaka karya mana mun bari mu. Babban ne to ina girgiza wani ce kaka karya mana mun bari. In yi zaka saukata. Ka gani? Su Abdullahi dan Abbas ba yi ba, ai ya jazabas. Da aka zo aka tambaya aka ce annabi ya ɗauke ka ya ɗora ka a bayan alfadararsa duldula, ya cusa maka ilimi, a ilimin da ibaka do Allah ka taɓa ji ya gaya ma ya ga Allah? Ya kama itacen Ka'aba haka ya tsaya, ake ma wannan tambaya a Maka, sai ce na'am, sai jazaba ta ɗauke shi.
Ice wallahi ra'ahu, wallahi ra'ahu, wallahi hatta jalasa dabas. Ya zauna ya shiru, kura ta rinka tashi, ya mallaki kansa. Ka san mallaka kai ake. Yau kana buge-buge sai ka faɗa abu ma da bai kamata ka faɗe shi ba. Amma shi kawai i zauna kawai sai aga yana gumi, ga sanyi amma gumi yake. Sai dai gama ya ce wallahi bakina da bakin na baya ƙarya annabi Muhammadu. Ya ce da ni ya ga Allah, ya ce ɗan Abbas kamar ni da kai haka nan muka yi da Allah, muka yi interview da shi. Magana ba ta ƙare ba. Ya ce ya Rasulullah ya ka gaishe? Ya ce wallahi hijaban da ya sa kansa hijabi 70,000 so bakwai sai da ya kwaye su. Na je na tattinkin tsuransa gashi na gan shi. Shi kaɗai ne i wannan annabi Muhammadu alaihi salatu. To wanne wannan algafa ta mala yaya? Amma fa da i wannan shi kansa manzo Allah din ko da ije ice ya habibi, ice ya rabbi. Shi Allah ne ice da annabi ya habibi, shi kuma annabi ya ce ya rabbi, ya masoyi, ice ya mai ronona. Wai rabbi mai rono kenan. Ai da aka ce murabbi wanda zai rone ka akan san Allah ko akan ya nuna ma Allah, ai shine rabbi din. Sai ce ka gani? Sai ce ya rabbi na ganka, ana abduka anta rabbi, ni bawanka ne kai ne Ubangiji na. Tare da annabi din ya kare akan Allah, Allah ya kare a kansa, sun zama abu guda ɗaya, amma bai yadda ya ce kai ni ne kai kaza ba, bai ce ni ne Allah ba, sai ce ana abduka anta rabbi, ni bawanka ne kai ne Ubangiji na. Ka ji bayin da aka yi magana fa. To yanzu kai ka fito ka ce kai ne kaza. Ka duk ƙarshen fana'i dai ai an ce wa ya buƙa wajhu rabbika zul jalal, in kai fana'i sai kai baƙa'i. Wa ya buƙa aka ce kullu man alaiha. To in kai fan din sai kai wa ya buƙa wajhu rabbika. Komai Allah ya ce zan ƙare ba ita ke ɗauka ba ne. Amma sai Allah ya ce wa ya buƙa wajhu rabbika dhul jalal wal ikram. Kaga shi ka huta ma kai kanka ma, ko ba haka ba? Sai ka samu Allah din a nutse cikin sauƙi yanda ake buƙata. Su ban na taɓa gaya muku wani bawan Allah, bawan Allah da ya san Allah a cikin ma'arufa, ya san Allah, ya san Allah, yana zaune sai ya ji an ce masa in ka samu aiki za mu kamar inda muka sa ka kake yi. Ya rasa kuma yake gaya ma wannan. Ran nan kawai aka rasa ruwa, sai mutane suka to da yawa, har da sarkin garin aka to ɗiban za a ce a roƙon ruwa, aka je aka dawo kwana ɗaya ba a yi ruwa ba, kwana biyu ba a yi ruwa ba, kwana uku. Sai mutumin ya fito kawai duk kayan sama a yage. Sai ya ce ku zo. Aka ce kai waye kai, sarkin kake wannan kira? Ya ce a'a, akwai abin da zan muku. Sai ka me za ka yi? Duk wannan tawaga Allah ya ki kallanta sai kai waye kai? To shine arifi, su duk ba arifai ba ne, su majubai ne ma, shi kuma kashafi ne. Ka ji fifiwan su ba. Suka dawo, sarki ce a saurare ba a sani ba. Yace sarki ku zo gobe za a yi ruwan. Ka ce ka ji haukan ko? Ka ji irin ɓannar tasu ko? Ka ji ba? Sarki ce a'a, mu bari gobe mu zo, in ba a yi ruwan ba sai mu ɗau mataki a kansa. Gobe aka cika aka zo, sai ya fito da tsintsiya a hannunsa. Ishara gun, ishara gun, ishara gun, ya ajiye, ice Allah na gama saura naka. Haba sai ruwa tso.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani sun gana da Allah tuni da daddare. Allah gobe na ce su zo za a yi ruwan, kai za ka yi. Ba ni ba ne, ni bawanka ne, ni roƙon ne na Allah, da sun zo zan yi kaza, sai kai mana ruwa. Kuma haka aka yi. Sai sarki ce to za a gina ma hasumiya a cire ka da ce ni ka banna a nan. Sai sarki da ya je gida ce ku je ku ɗauko min waliyin nan. Shi kuma wali tuni ya tattara ina sai ya bugun ma.
La ilaha illallah.
Gani magana ta ƙare. Ai in aka dawo da shi nan aka sa mar daula yana ci na koshi. Me yasa annabi in ka ga malami a fadar basarake to ta ɓaci. Haka annabi ce. Yace saboda masu hukunci su uku ne, biyu annabi Muhammad ya ce suna wuta, ɗaya ne ɗan aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hadisin ashafa ne ta ƙali iyal. Ka san dan in gaya ma ko?
Na'am.
Nan ka je sai ka duba.
Ƙara lafiya.
Ya ce wannan isan gaskiya ya yi aiki da gaskiya, annabi ce ɗan aljanna ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wanda isan gaskiya kuma yake aiki da gaskiyar, ya ce ɗan wuta ne. Wanda bai san gaskiyar ba kuma izo yin shari'a ba akan gaskiyar ba, Wancan ya san gaskiya ya ƙi aiki da gaskiyar, dan wuta ne. Wannan ko dama bai san gaskiyar ba kuma ya shari'a kawai da ka, dan wuta ne. Amma wanda ya san gaskiya aiki da gaskiya, annabi ce dan wuta ne. Yace duk wanda yi mulki, in ji annabi Muhammad Ko mutum 10 in mallaka, sai an zo da shi gaban Allah da sarka a jikinsa, sai dai adalcinsa ya kwance ma ko rashin adalci ya ƙara ma a jashi wuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji abin da manzo Allah ya faɗa, kuma ka dama na gaya ma ba yawa annabi ƙarya. Kuma wannan hadisin da an san shi, ni daɗin abin duk an san dama karatun, ko ba haka ba? Ni za na faɗa sai in ji daɗi, duk sun san shi. To ka ji dalili, shi yasa annabi ce in ka ga malami a fadar basarake ko a fadar mai mulki, to fanta zuru sa'a, ku tsoron tashin alkiyama, lamari ya lalace, ba za su iya faɗa gaskiya ba. To na je gun kaka sun ko miliyan 10, na ce ta laga mata mala, Allah ya taya ka riko, na fito. Ba haka zan ce ba? Duk barnar da zaka zan gaya ma gaskiya ba zan gaya ma ba. Yasa gani an fusge na fusge ta gaskiya ne. Na fi son irin wannan rayuwar ta fi daɗi ai. Ina ne me zan je ma? Abin da zan je maka la ba abin da zan je maka. Yasa kogun karatun mu nan kaga ina gaito yan siyasa ai ayin ce a'a, ni kawai ku ƙyale mu. Mu da muke son masoya manzo Allah a zo a taru a faɗa annabi, kuma suna zuwa. Ka ga magana ta ƙare, ba shi kenan ba, mun huta. Allah gafarta mana. Eh, to mu abin da muke buƙata ke, duk wanda kaga muna alaka da shi, alakan mu da shi ta annabi Muhammad Kuma alaka annabi ba ta yankewa, ko ba ka ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowace nasaba za ta yanke a ran alkiyama badda nasaba annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ita kaɗai ce ba ta ƙare, amma duk wata nasaba da kaji an faɗe ta a duniya yankewa take, sai nasaba annabi ita kaɗai ce take tabbata. Duk wani masoyi yana gudun masoyi a ran alkiyama, badda masoyi ɗaya, shine annabi Muhammad. Shi kaɗai ne zai ce ku taho halluma alayya, ku taho gona ne wanda kuka so ni a duniya, yau gani, ku taho nan nawa ne, ku zo nan. Shi jan ka zai ya san a ranar kana da barna, shi ko mai maganin barnan ne. To in baka riƙe shi ba a nan yaya? Ka ƙi shi a nan, a can yaya? Zai kula ka? Kai ma ba zai kula. Allah ma sa ce rabu da shi. Ka gani, Allah ya samu dace. Na'am.
Wa min asani nuru qulubuhum.
Daga na biyu, To kaji shine hasken zukatan su muminai. Me gaba?
Wa hiya al-ma'rifati Billahi ta'ala.
To shine ma'arfa. Shine ma'arfa, ka san Allah a nan ɗinka. Shi yasa ka ji na gaya ma ita ma'arifa ba ita ce a akwai, amma hanyar da ake sa mutum Allah ɗin. To yanzu ma da ma shaidan ma yake mana tsaya kawai fa sai ya sa ma saban Allah ma, ka ji kana ta tunani haka kawai. Ko ka zo sallah bai tashi sa ma wasu sai ka ce Allahu akbar, sai ya ce za ka waje kaza ba. Ba Allah ka yake ba ko ba ka yake ba? Ita tuno ma abin da bai kamata ka tuna ba, wallahi sai ya tuna ma shi a sallah. Wannan kuma an ce shi mai sallah ina dunkula duniya ya jefa ta baya fuskanci Allah. To shi kuma sannan zai zo maka ya ta tuno ma wasu abubuwa da sauransu, abin da bai kamata ma ya tuno ma ba sai ya tuno ma shi a wannan lokacin. Allah ya sa mu dace. To shine akwai hasken zuciya, wahiya ma'arifatullahi ta'ala, shine sanin Allah madaukakin sarki nan a nan ɗinka, ka sanya ya Allah iki a ma'arfa. Duk wannan zaka cewa ma'arifa ai ita ce dama, ba wani abu dama Allah ya halicce ta, ai yanzu ne za ta yi aiki. Wanda za su yi aiki da ita mutum biyu ne, kuma sun zo kuma sun faɗa kuma sun tafi. Shi Ahmad Tijjani, shi Ibrahim sun faɗi yadda za a sarrafa tana nan tun zamanin annabi take ta tafiya har ta zo kansu. To da ta zo kansu su sai suka wargaje yadda za a yi ta. To ka ji dalili. Mu ko mutane yanzu sai muka yi mata wani cakuma, muka cakume ta da hannu. Ka ce wai kai za ka shiga ɗaki wai kawai Allah ya zo ma wai ka gan shi da ido. La tudrikul absar, haka Allah ya ce. Ido ba ta riska ta haka ta ganni ƙararra gani, amma ni nake riskar da ita. To kaga magana ta ƙare. Kuma na sha faɗa, kalla annabi Musa fa. Annabi Musa fa za ce ba Allah zai ga Allah fa isu ma. To kai Allah gafarta ma, annabi bai zance da Allah ya suma bai maga Allah din baya. To saboda Allah kaga dole mu gyara tafiyar mu, saboda bai abin da yasa nake ta wannan, mu ƴan uwanmu ne. In mutum ka ga kuskure yana dan uwanka, to yi ƙoƙari ka gyara mata tafiyarsa. In tafiyar ta gyara, alhamdulillah, dama haka ake buƙata. Kuma dama kullum abin da ake so a salah shine gyara.
Ko ba haka ba? An ce wa sulhu khair, sulhu ya fi alhairi. To mu sulhu muke so a zo ai sulhu da ma'arifa, ko ba haka ba? Ba a ce ba ita ba da ita, ni na san da ita, ni ma na yi ko ba? To haka ne, ai ma'arifar dai an yi, amma duk wallahi ni duk sai nake ta ganin bambance bambancen ta a yanzu. Ba yanda take ba haka ake ta ba, tsakani da Allah ba haka ake ta ba. Yawwa, shine kawai. Allah ya samu dace. Na'am.
ومن الثالث نور أنسهم.
Daga ta uku Shine kuma to kaji hasken ɗebe haiso, shine hirar da zaka shiga ɗaki kai da Allah ɗin, ta yanda zaka san Allah ɗin. To kaji, to hira da Allah kuma dama an sani ai, sunayensa zaka riƙe, kana faɗa yana faɗa, kai baka ji shi yana ji. To ta ya za a yi abin? To wannan wajen a nan fa ake yin ta dama. Ai ban taɓa cewa babu ba, ko na taɓa faɗa? Yawwa, na ce akwai, amma sai an gyara. Yawwa, to kaji dalili, amin. Yawwa.
وهو التوحيد.
To kaji.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
In baka san ma'arfa ba, in ka shiga shine ka gano la ilaha illallah, kuma ka gano na gaban waye? Muhammadu Rasulullah. To wannan matakan guda biyun su ake so bawan Allah ya tsaya ya gane. To wa'annan, kaga wa'annan biyu su ne haɗarin. To su ne har yanzu muke ta gwagwagwa. Allah ya samu dace.